Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na 52. A ƙarshen kashi na 51 mun tsaya ne a inda Aminatu take kewar mijinta da kuma yawan tunanin ‘yarta gudan jininta wato Ummi da ya addabi zuciyarta a can ƙasar London. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
A birnin London, kewar mijina ya dame ni duk da karatu da nake yi tuƙuru. Hakan ya sa zuciyata ta ƙara tabbatar da yadda nake jinsa da matsayinsa a raina. Na yini ba tare da wani kuzari ba, ga yawan faɗuwar gaba maras dalili da ya addabe ni, duk da na ƙara ƙaimi wajen addu'o'i da karatun Alƙur'ani ina roƙon Allah ya yaye min. Kowane hali yake ciki a ƙasar tamu oho. Zuciyata ta tsananta min tunaninsa da na ‘yata guda ɗaya Ummi. Kasance.
Na ja dogon numfashi na fesar da hayaƙin da tsananin sanyin da ake yi a London ya haddasa. Na muskuta domin in ji daɗin zaman dirshan da na yi bisa kilisa saboda tun da cikina ya tsufa ina fama da kumburin ƙafafu. Na yi ƙoƙarin mai da hankalina a kan laptop ɗin da ke gabana a buɗe, kana na tattaro tunani da nutsuwata na fara karanta binciken da nake ci gaba da yi kan matsalar Ummi wato hydrocephalus. Bincikena ya nuna min cewa wannan robar shunt da aka sanya mata daga cikinta zuwa ƙwaƙwalwa har muddin rayuwa ce, kuma a ƙasashen da suka ci gaba likitoci kan riƙa canza robar da yanayin da suka riski maras lafiya. Amma a irin tamu ƙasar da kuɗin aiki ke yi wa talaka wuya, sai likitoci su yi dabarar sanya doguwar roba a cikin maras lafiyar saboda lokacin da yake girma tsawon robar na ɗagawa ita ma. Amma dole a kiyaye a yi kafa-kafa da mai irin larurar, da zarar bai da lafiya a yi hanzarin kai shi ko kai ta asibiti, ko a ce sun faɗi ko makamancin haka, domin akwai rashin lafiyar da idan ba a yi saurin ɗaukar mataki a kanta ba, ƙwayoyin cuta kan dabaibaye robar, wanda hakan ke sa dole a sake aikin tiyata domin canza ta. Na ja numfashi tare da furta addu'ar, ya Allah ka tsare min ‘yata daga samun matsalar da zai sa a sake yi mata aikin. Ƙarar wayata ya katse ni, na ɗauka cikin murna, mai sona na ƙaurara yanayin kiran sunan shi. Ya amsa, lallai ba ƙaramin kewata kike yi ba kamar yadda nake yin naki a nan. Da gaske ka yi kewata sosai uncle? Nan tasa da ke na lumshe ido yayin da ya sake amsa mini, a zatona babu wani shakku da zuciyarki za ta yi game da dukkan kalaman da na furta miki Minat. Cike da shagwaɓa, babu shakka ko kusa, illa zuciyar ce ke da muradin ƙara jin irin kyakkyawan kalamanta don su kaɗai ke sanyaya ruhina. Shi ma ta ɓangarensa ya lumshe idanunsa. Dalilin jin daɗin zancenta ya ce, idan Ubangiji ya riga ya dasa so cikin muhallin da ya shata da kansa, babu wani abin da zai rushe shi. So, ina labarin baby na? Na shafa cikina, na amsa, lafiya ƙalau. Masha Allahu, Allah ya raba ku lafiya. Ya yi ɗan shiru na daƙiƙoƙi. Na so mahaifin Ummi ya amince min ta taho hannuna, amma hakan bai yiwu ba Minat. Na sauke numfashina a hankali ina ƙoƙarin danne ɓacin rai da ke neman yunƙuro min na gyaɗa kai. Sannu da ƙoƙarin faranta min zuciya uncle. San ba abin ya ce, na fahimci hakan, babu komai, idan da rayuwa wata rana da ƙafafunta za ta kawo kanta gare mu. Na ce, Allah ya amince. El Mu'az bai yi mata bayanin yadda suka yi da su Baba Haladu da ɗansa ba, gudun kar hankalinta ya tashi, amma ya tura mata dukkanin hotunan da ya ɗauka mata na ‘yan uwanta da iyaye. Su Hajiya Rahina da Anty Aliya kawai ya ba labarin yadda aka yi, su ma da yake sun san halinsu sai haƙuri kawai suka ba shi, da addu'ar Allah ya fito da nashi jaririn lafiya. Ita kuma Aminatu ta kira Rabi'a ta ba ta haƙuri domin Na'ila ta shaida mata abubuwan da suka faru tas. Ta tabbatar wa Rabi'a babu mai raba ta da Ummi sai aure, don haka ta kwantar da hankalinta, ta ce kar ta shaida wa kowa ta bugo mata wayar ma, balle su Baba su ce munafunci ne. Daga ƙarshe mijinta ya bar Sokoto bayan ya sake kai wa Amininsa maƙudan kuɗi da umarnin a gyara wa surukansa muhallinsu gwargwadon yadda ya kamata. Daga Sokoto Abuja ya wuce, ya yi sallama da su Baffa, kana ya koma wajen matarsa da take jin tamkar ta rufe ido ta gan shi a gabanta. A Najeriya kuma cikin watanni 2 Pharmacist Al-Amin Sahabi ya sa aka gyara gidan Baba Sani bisa umarnin surukinsa El Mu'az. Tun daga waje jama'a suke ganin irin canji da iyayen Aminatu suka samu saboda hatta da shago an ƙara masa faɗi an kuma mayar da shi ginin zamani. Cikin gida kuwa waɗanda suka san idan suka shiga yanzu sai su tsaya suna kallo domin ba ƙaramin gyara aka yi ba. An ƙara wa Inna Saratu girman ɗaki, maimakon ciki guda ya zama ciki biyu. Da haka aka yi wa ɗakin mai gidan, bayan nan an ja wani ginin ɗaki haɗe da makewayin zamani madaidaici saboda akwai fili a cikin gidan. Wannan an gina shi ne saboda su Aminatu idan larurar zuwa gida ta kama su da inda za su zauna. An yage langa-langa inda Inna ke girki, an gina mata wani haɗaɗɗen ɗan ƙaramin sito daga ciki. Kana aka ƙara gyara baranda da banɗakinsu aka zuba simintin bature a ɗan sauran filin tsakar gidan ya fito ras. Gyaran gidan bai tsaya a nan ba, sai ga Hajiya Rahina da Anty Aliya tare da Inna Halima, Ubaida da Na'ila sun taho da mota shaƙe da sabbin gadaje da kujeru da sauran tarkacen gyaran ɗakunan. Ne ta ce nata gudunmawar kenan na gyara gidan iyayenta. Inna Saratu ta saka musu kukan murna, balle kuma Baba da ya rasa bakin magana. Sai gyaɗa kai kawai yake yi cike da kyautatawar da mijin 'yarsu ke musu tun daga haɗuwarsu. Ita kanta Aminatun abin yabawa ce, musamman idan ya tuna irin ƙuntatawa rayuwarta da ya yi, a ce ita ce yanzu ta zama jigon jin daɗin rayuwarsa, shi ma sai hawaye shar-shar su zubo masa. Ku daina zubar da hawayenku saboda ranar murna ce a gare mu duka, cewar Anty Aliya. Ƙwarai kuwa Aliya, ku ci gaba da sanya wa yaranku albarka da bin su da kyawawan addu'o'i, Hajiya Rahina ta mayar musu. Hmm, in ji ai ni sha'anin mijin Aminatun nan tsoro yake bani, sam shi bai gajiya da ɗawainiya Hajiya. Hajiya Rahina ta yi murmushi, alkhairi halin El Mu'az ne, Ubaida. Musamman da Allah ya haɗa su da Aminatu. Muddin yana tare da ita yanzu ya sa hannun kyautata muku dalili da ita ɗin abin a yi kowanne irin alkhairi ne domin ta. Inna Halima ta gyaɗa kai, maganarki babu ƙarya Hajiya, ke dai Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗayanku, ya ba ku ladan abin da kuka yi mana. Cikin gidan tas, tamkar gidan wani sabon ango da ya tare da amaryarsa. Maƙwabta da abokan arzikinsu suka rinƙa shiga suna. Kusan kowa ya shiga gidan Inna Saratu amma ban da iyalan gidan Baba Haladu. Shi kansa ya sake ɗaukar fushi da aminin nasa tun kan batun Ummi. Dalili kenan da ya ja baya, shi bai zo ya taya shi murna ba balle kuma iyalin shi. Har dai da ya ji wai mijin Aminatu ya ba da kwangilar gyara sai ya yi tsuki ya ce aikin banza. Mu za a nuna wa an aurar da 'ya ga nasara asarar duniya? Shi kuwa Baba Sani sai ya share Baba Haladu duk da ya ji ciwon abin da ya yi don a tunaninsa kowane irin ɓatanci ya shiga tsakaninsu bai hana Baba Haladu ya yi mishi murnar alkhairin da ya same shi. Na'ila ma na ci gaba da karatunta lafiya, ga so da ƙaunar da ɗan uwanta mijinta ya Sadiq ke nuna mata, ga dace da iyayen miji masu ji da ita ba ƙyama ba tsangwama, sai fatan rabuwa lafiya da cikinta ita ma. Ta ɓangaren amare Amira, Zainab da Hafsat ma sai san barka kowaccensu abin sha'awa. Idan ka gansu gaba ɗaya sun taho sun taya su Inna murnar sabon gida a cewar Auta Hauwa'u. Ya Ubaida da Na'ila suka kira 'yar uwarsu domin su yi mata jinjina da godiyar abin da mijinta da ita kanta suka yi, amma ta daburburce kafin ta fahimci ainihin bayaninsu, wanda ya sa dole ta bi su da amin ga dukkanin addu'o'in da suka jero musu. Kanta ya sake ɗaurewa bayan mahaifanta da su Hajiyarta sun kira su ma suna mata godiyar. To dole Aminatu ta kasance cikin kakabi da ɗimuwar abin da ta ji sabili da ko da wasa mai son nata bai faɗa mata abin da ya aikata ba. Ikon Allah, to ba Aminatu ba, Ko ni da nake bibiyar labarinsu na ɗaga hannu na sarawa wannan gwarzon mazajen. Mijin Aminatu mai ban mamaki, haske maganin duhu, mai ba da irin kyautar da Allah ke so, yake kuma yabawa. Baba Haladu ne tsaye a ƙofar gidan shi yana ƙidaya ɗaurin kan icen da aka sauke masa. Kwatsam wata jemammiyar mota a kori-kura cike da kaya ta ja ta tsaya dab da inda yake. Mai motar ya ɓalla murfin motar ya fito ya nufo Baba ya tsaya a gabansa. Barka da rana, don Allah nan ne gidan Baba Haladu? Baba Haladu ya kalle shi sama. Sannan ya amsa, tabbas ka iso gidan yaro, me ke tafe da kai? Direba ya gyara tsayuwa. ‘Yar Abba aka ce da na iso Kalhu cikin gari in zo wajenka a sauke kayan, ka biya ni kuɗin da muka yi jinga da wacce ta yo hayata. Baba ya ɗaga kai ya kalli motar, kayan ɗaki ne tabbas amma na wane ne? ‘Yarsa guda ke aure a garin ‘Yar Abba, me zai kawo ta gida? Direba ya matsa, tsoho me ka ce? Kai nake saurare. Baba Haladu ya harare shi cikin fushi ya ce, wane ne ya ɗauko hayarka tun daga can bai biya ka haƙƙinka ba, sai ni ne za a ce in biya ka don an raina min hankali. Tsayuwar adaidaita sahu ya sa hankalinsu ya koma gare su da mutanen da ke fitowa daga cikinta. ‘Yarsa Hasiya ce da ‘ya'yanta huɗu tare da ita suka nufo shi. Yauwa faƙat batu ya ƙare ga mai raba gardama nan ta zo. In ji direban a kori-kura. Ya juya wajen Hasiya, don Allah baiwar Allah, amsar min haƙƙina in sauke miki kayanki in ƙara gaba. Mai adaidaita ya matso, ni ma baki biya ni ba, kin ce sai mun iso. Hasiya ta matso kusa da mahaifinta da yake mata kallon mamaki cikin ‘yar ƙaramar murya ta ce, Baba kwan lahiya, don Allah ka taimake ni da kuɗin in biya waɗannan bayin Allah, wallahi ko ƙwandala ban mallaka ba. Ya dalla mata harara tare da yin ƙwata, nawa ne kuɗin naku? Mai adaidaita ya zaburo, kuɗina 1,500 ne muka yi jinga. Baba ya gyaɗa kai ba tare da ya ce komai ba, ya saka hannu cikin aljihu ya fito da sauran 2,000 da suka rage masa bayan ya biya mai motar itacensa. Guda ya kaga su kenan suka rage mini. Ya ce sam ba zai amsa ba don ya ƙidanya fasinjojin da ya ɗauko ya gani kuma ga nisa daga inda ya ɗauko su. Dole aka ba shi kuɗinsa cif aka bar Baba da canjin 500 kaɗai a hannu. Zuwa lokacin mai mota ya gama sauke kayan da ta lodo kaf, ya koma ya riƙe ƙunguru alaman babu mutunci a tattare da shi ya ce, a miƙo min ne jingarka kai? Baba ya tambaye shi a hasale. Mai mota ya kalli Hasiya, faɗa mishi nawa muka yi za a biya haƙƙina. Bata rufe baki ba, Baba ya juya zai nufi cikin gida sai ga Yahaya. Yana ganin Hasiya da hilimin kaya a gaba ga yara ya kaɗa yaran su shige cikin gida, shi kuma ya tsaya yana sauraron bayanin mai mota. Baba Haladu ya kalli ɗan uwansa, kana da 5,000 karanto min har an jima? Yahaya ya buɗe ido, ina na gansu Magaji? Ne za mu fita. Baba ya yi jim ya jinjina amma babu yadda zai yi don ya san ko gidansa ya shiga ba samun kuɗin zai yi duka ba. Bari ya daure ya je ya karɓo, alabashi in an natsu su Haruna sa mayar da kuɗin. Mai mota bai amince a tafi. Tare suka jera har zuwa shagon Baba Sani ya sallama ya kuma gaya masa buƙatarsa. Baba Sani aminin ƙwarai bai ɓata lokaci ba ya shiga gida ya ɗauko kuɗi cikin waɗanda ya lissafa zai je kasuwa sayayya. Ya fito ya miƙa wa Baba Haladu, shi kuma ya miƙa wa mai mota ko ragowa bai nema ba. Mai tafiyar na wucewa Baba Haladu ya kalli Baba Sani ya ce, na gode da taimakon da ka yi min, amma ka yi haƙuri yanzu sauri nake yi, ina da uzuri don ga ‘yarka can Hasiya ta taho gida da kayanta kaf da yaranta. Ita ta jawo min kashe kuɗin tun da safe, za ni in ji me ke tafe da ita. Baba Sani ya gyaɗa kai. To Allah ya jishe mu alkhairi, hanzarta Allah ya sawwaƙa. Ko da ya isa an gama shigewa da kaya kaf suna zaune tare da matan gida a ƙofar ɗakin mahaifiyarta Gwaggo. Hasiya na ganin Baba ya shigo ta fara matsar ƙwalla tana nishin kuka. Gwaggo Habi ta ce, bari kuka Hasiya, ki yi mana bayanin dalilin wannan tijarar da mijinki ya yi mana. Jummai ta yi ƙwata, Ai wannan ya wuce tijara, raina mutane ya yi. Ko za ka kori mace kana cewa ta tafi gidansu da yaranka, sai ka ce da su ka aure ta? Akwai dai babban dalili, ku bari har ta natsu a ji dalili. Rabi'a da Ramatu ba su tanka ba sai kallon Gwaggo kamar an sa zare da allura an ɗinke bakinta. To da a ce ‘yar wata ce da harshenta sai ya ƙera na kowa. Baba ya nutsu ya kalli ‘yarsa, ke Hasiya, za ki faɗa mana me ya kawo ki da yara da kayanki ko kuwa? Ta fashe da kuka ba tare da amsawa ba. Kusan awa 2 ana fama ta ƙi bayani. Baba ya fushi ya fita abinsa, Haruna ma ya tashi daga bacci suka haɗu da Lawwali a matsayinsu na yayinta suka tsare ta ta ƙi cewa uffam sai kuka. Suka ƙyale ta sai da gari ya sake wayewa. Baba ya tara dukkan ƙannensa da manyan 'ya'yan shi maza da mata, wato su Haruna, Lawwali, Maryam da Liba. Ga ƙannensa kuma, ya ce Hasiya ta yi bayani ko a kira mijin nata a waya ya yi bayani. Kowa ya ji idan Hasiya ta rasa abin yi har zuwa lokacin kuka, don haka ta kwana. Cikin dare, Gwaggo Dudu ta kaɗa ta raya amma a banza har gari ya waye. Haruna ya gaji ya zaro waya ya danna wa mijin Hasiya kira. Ya kuwa ɗaga wayar nan take, bayan sun gaisa Haruna ya sanya murya abin da yaka faɗi ya ce, Baba ke tambaya, mun ga Hasiya da yara sun taho gida wanda bisa dukkanin alamu babu alheri cikin tahiyar nan nata shine muke son jin lahiya. A fusace ya amsa daga ɓangarensa. Dama na san ba ta iya yi muku bayanin dalilin da ya sa na sako ta. O sakin nata ka yi, ka haɗo mana da ita har da 'ya'yanka don rainin hankali, in ji Sani ƙanin Baba Haladu. Yahaya ma ya tofa nashi, da ka sako mana tamu, da sai ka riƙe naka tunda baka ji kunya ba. Kar ku zage ni alhalin ba ku ji dalilina na aikata hakan ba. Meye dalilinka? Lawali ya tambaya shi ma can ya fusata ya amsa, na saki Asiya ce saboda ta gurɓata min tarbiyyar 'ya'yana duk da iya ƙoƙarina ban taɓa barinsu sun kwana da yunwa ba gwargwado ku tambaye ta, ta taɓa kawo muku ƙarata kan haka? To duk haƙurina a banza yake, ba ta gani, ta sa 'ya'yana sun raina ni ba su jin maganata. Na sanya su makaranta ta hana su tafiya wai a nata wautan me mace za ta yi da karatun boko. Tunda Allah ya ba ta 'ya'ya mata, ai su ne jarinta. Ba da sani na ba take ɗora musu talla alhalin idan na gansu na yi faɗa ta ce dole ne ta nema musu kayan gara na kashe kunya idan aurensu ya tashi. Kuma kai baba babu damar in kawo don har bugun gaba take yi wai ubansu bai sanya su makarantar boko ba, talla suka yi suka tara wa kansu kayan ɗaki kuma da goyon bayanka. Kaga dole in A hankali ta warware dukkan tafkar da na yi wa 'ya'yana na tarbiyya. To ga inda kwaɗayi ya kai ta nan, ta sayi abin kunya da kuɗinta don haka na ce ta yi gaba ita da yaran. Baƙin cikinsu ba zai kashe ni haka siddan ba, ban ci ba ban sha ba. Hankalinmu ya tashi duk da babu wanda ya gaskata abin da suke hasashe a zuciyoyinsu sai da mijin Hasiya ya fasa ƙwai ya ƙariƙe bayaninsa da yanzu zancen nan da nake yi ‘yarta ke ɗauke da cikin shege ga ta nan shine na tarkato su na ce ta zo gidansu don wallahi babu mai ja min ciwon hawan jini. Ta zauna nan na sake ta saki biyu. Yana gama bayaninsa ya kashe wayarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi'a da su Jummai ne kaɗai suka iya furta wannan addu'ar. Gwaggo Dudu ta fasa ihu tana sallallami tare da faɗin, wannan ya kin kai ni mun shiga uku mun lalace ni Dudu, ina zan sa kaina, ina zan kai wannan mugun abu. Gwaggo Habi ta rinƙa share ƙwallon da suka fito suka maƙale a gefen idanunta. Wannan mugun abu da me yayi kama? ‘Ya'yansu mata gaba ɗaya suka taso kamar za su cinye ‘yar uwarsu Hasiya. Ɗanya, ita kuwa sai kuka, Baba Haladu tun da ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ɗago ba saboda tsabar takaici. ‘Yan uwan shi su Sani na bashi baki. Haƙuri za mu yi mu rungumi wannan mummunar ƙaddarar da ta afko mana Magaji. A lallaɓa yarinyar nan ta gaya mana wanda ya mata mugun aikin nan. Mu san abin yi, wataƙila ko fyaɗe. Haruna ya girgiza kai, babu batun fyaɗe cikin harkar fa. Don ka ji abin da ubanta ya faɗi wallahi, duk laifin ‘yar uwarmu ce ita ta janyo mana masifa cikin dangi.
Amma sai dai ya ƙare bisa ƙoƙon kanta. Kai ya Haruna, kar ka ja dogon zance, waye bai san ƙaddara na iya faɗa wa kowa. Wannan kam ƙaddara ce da Hasiya ta sa kuɗinta ta cewar Luba. Yanzu dai abin shawarar Haruna a tuhumi ita 'yar ko a tambayi uwar waye sanadi, kuma watanni nawa ne cikin don dole a ce ta san komi. Haruna ya dalla wa Hasiya harara ya ce, ki yi mana bayanin komai don kuka ba zai fitar da ke ba wallahi. Sai a nan Baba Haladu ya tanka ya ce, a kirawo jikanyar tashi a bincike ta daga nan su san abin yi. Bayan an kira yarinyar suka tsare ta, ta mayar da jawabin cewa lallai ba fyaɗe aka yi mata ba. Wai tallan fanke take yi, ranan kuɗinta suka ɓace har ₦150, shi ne innarta ta ce ko ta nemo mata kuɗinta ko ta karairaya ta, ita kuma ba ta san inda, don haka ta tafi ta roƙi mai shago da ya ba ta kuɗin in ya so za ta rinƙa biyan shi da ₦10 har ta gama. Nan ya samu ya ce zai ba ta kuɗi kyauta amma sai ta amince tun da sannan ya lalata ta. Maryam ta harare ta ta ce, kun ji sakaryar uwa saboda kuɗi kin yi sanadin gurɓata rayuwar 'yarki. Kuma abin tambaya a nan shine, kina nufin sam baki lura 'yarki ta fara lalacewa ba har ciki ya shige ta baki sani ba? Me ya amfanin matsayinki na uwa? Sai a nan Hasiya ta buɗe baki ta yi magana, wallahi ko da na farga na ankare abu ya fara nisa, don har cikin ya kai watanni 3. Daga nan na fara 'yan dabarun zubar da shi, ana haka ne ya ce ya sako ni gaba ɗaya ya bar mini su. Sosai, ko ni ne hakan zan yi, in ji Baba Haladu cikin ƙunar rai. Ya juya yana kallon 'yarsa yana girgiza kai. Wallahi kin bani kunya saboda iyalaina kaf babu irinki, sai dai a yi mun shaidar wani abu amma ba a taɓa jin irin wannan ba. Asiya ta durƙusa, Baba ka gafarce ni. Gwaggo Habi ta nisa, Malam ka yi haƙuri, a natsu mu shawarta abin yi. To ke Habi, idan ban da abinki me mutum ke iya yi cikin irin wannan harkar nan? Ni kaina ya yi zafi wallahi. Rabi'a ta kalli Gwaggo Dudu da har zuwa lokacin kanta a sunkuye tamkar ita ta yo cikin shegen ta girgiza kai kana ta ce, ‘Yan uwa ku gafarce ni domin maganar da zan faɗi ba mai daɗi. Daman duk rayukanmu a dagule suke, Lawali ya ba ta ƙwarin gwiwa. Ta gyara zama ta ce, to gargaɗi ne zan yi da tunasarwa a gare mu baki ɗaya. Kun ga irin abubuwan da ke faruwa, babu uwa ko uba ko ɗan uwa da zai so a ce nashi ta shiga cikin tasku irinsa. Kuma sau da dama bakunkunanmu suna janyo mana masifa. Ma'ana da kanmu mu rinƙa kiran fitina har ta dawo ta faɗa mana ba mu sani ba. Kamar yaya kuma Haruna ya tambaye ta, ta ce, zan ba da misali da Gwaggo Dudu da Baba, ku gafarce ni musamman ma ke Gwaggo da wuya ki buɗe baki ki furta alkhairi ga ɗan kowa. A kullum hantara da zagin 'ya'yan wasu ne sana'arki. Kai ma Baba kana irin naka musamman idan kun ga yarinya na makarantar boko shi kenan. Kun rinƙa zaginta kuna nuna ta kenan tare da kira mata lalacewa alhalin karatun bokon nan ba shi ke sanya a lalace ba. Idan kuma shi ne ya aka yi yanzu jikanyarku ta lalace a wajen talla? Ya aka yi Aminatu da Na'ila da suka yi zurfin karatun boko ba su ɗauko wa iyayensu baƙin ciki irin wannan da ke. To, to, can kika koma, Baba Haladu ya faɗi cikin fushi. Maganar Rabi'a gaskiya ce Baba, in ji Lubabatu, kuma shi Ubangiji ba haka yake. Don kana kirawa wanda ya shirya lalacewa ba shi ne zai sa ya zama ɗan banza ba. Maryam ma ta cafe, shi ya sa babu kyau wai ko da a ce kun ga suna shaiɗana irin wanda kuke zargi. Addu'ar Allah ya shirye su ya kamata ku yi musu, ku ɗora da na Allah ya kare muku naku 'ya'yan da jikoki, amma idanunku sun rufe sai aibata na wasu kuke yi. To yanzu ga Allah ya jarabce ku a filin tsakar gidanmu me za mu ce? Tabbas maganar ku gaskiya ce, in ji Yahaya. Gaba ɗayanku kun yi tunani mai kyau don babu irin cin fuska da Dudu da kai Magaji ba ku yi wa Malam Sani da 'ya'yan shi kan karatun boko ba. Har karuwai kun kira su, to kun ga irin abin da ake gudu, yanzu idan wa za a yi wa Allah ƙara? Gwaggo Dudu ta yi gum, ga abin dariya abin a ce mata gwai.
Yadda ta addabi kowa ta rinƙa jifar su Aminatu da mummunan baki, ga shi ya ƙare bisa ƙoƙon kanta. To ai dama an ce wanda duk zai gina ramin mugunta, ya gina daidai ƙwaurinsa, don wataƙila shi zai faɗa, yadda Gwaggo Dudu ta afka ciki tsundum. Har zuwa lokacin bata ce komai ba, sai Baba ne ya yi ta maza ya gyaɗa kai ya ce, "Na ji dukkan batutuwanku, kuma alal haƙiƙa babu ƙarya, lallai ni tun ranar da aka ɗaura auren yaran Sani aka kai kowa ɗakinta lafiya limi, na fara inda na sanin maganganun da na rinƙa faɗi, yanzu kuma da gaskiya ta yi halinta, 'yar manuniya ta nuna min zahiri, ai ƙaryata ta ƙare. Don da wane fuska zan kalli Sani bayan na gama yi mishi cin mutunci ga shi ya dawo gare ni." Rabi'a ta ce, "Baba, kar ka sanya wannan a ranka, ka ɗauki komi matsayin ƙaddara. Iyaka mu rinƙa kiyaye furucinmu, mu rinƙa faɗin alkhairi koyaushe, don ka san komi ka furta mala'ikun da ke tare da mu rubutawa suke yi, don haka aka Jikin Baba ya yi sanyi ƙwarai, ya ɗago ya gyaɗa kai ya ce, "Wallahi kuwa na ji daɗin nasihar nan da kika yi min har zuciyata ta rage zafi, kuma insha Allah zan kiyaye." Ya juyo wajen Gwaggo Dudu da ke share guntun hawaye. Don ke ce mai hasala. Gwaggo ta ɗago kai sama. Kafin ta furta komi, yaran Asiya ƙanana suka shigo a guje suna kuka, wai mai babur ya buge Ummi. Gaba ɗaya suka zabura suka nufi ƙofar gida cikin tashin hankali. Jama'ar da ke kusa sun taru a kanta. Zuwan su Baba ya sa suka dare, Haruna ya kutsa kai babu inda jini ke fita. A uzurce suka nufo gida suka shimfiɗe ta ana mata fifita. Cikin kuka Rabi'a ta ce, "Haruna, a kai ta asibiti, ka san tana da matsala." Duk da ga ta nan a sume suna gani bai sa sun yi yunƙurin ɗaukar shawarar uwar goyonta ba. Sai ruwan sanyi Baba ya duddulo a tulu ya zo ya shiga watsa mata yana shafa mata a fuska. Tsawon lokaci bata farfaɗo ba suka fara yi mata fifita. Maryam da Lubabatu da Rabi'a da su Jummai duk bakinsu ɗaya, faɗi suke a kai ta asibiti, wataƙila ta bugu inda ba a sani ba. Baba da Haruna suka yi biris, musamman da Allah ya sa Ummi ta farfaɗo. Ta ɗan buɗe idonta guda tana kallon su kafin ta buɗe guda kuma. Habawa, uban ya sure ta ya rungume. "Alhamdulillahi Ummi, kalle ni, me ke miki ciwo?" Rabi'a ta ce, "Ka daina girgiza ta haka nan don Allah, ni dai ba zan samu nutsuwa ba sai an je asibiti an duba ta, likita ya tabbatar babu matsala, tunda tana da kati ba za mu wahala ba." Wai ke wace irin fitinanniya ce? So kike a kai ta asibiti su jagwalgwala min ita yadda suka saba, ko kuma su ce ƙara tsaga ta za su yi saboda a kashe kuɗi ko? To tunda ta farfaɗo babu inda za a kai ta. Baba ya gyaran murya, "Ai duk salon yawo ka ganta nan ta san shi, mu yi hamdala kawai tunda al'amarin ya zo da sauƙi, babu jimuwa babu karaya." Ta yi ƙwata, "Ni fa Baba ba zan gane haka nan ba wallahi, tunda idan mun tafi wataƙila ko hoton kanta za su yi don a tabbatar da babu buguwa." "Ai sai ki yi, yarinya kamar mayya. Ke Ummi, me kike so in sayo miki yanzu idan na fita?" Ummi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ƙanƙaran nono da tuwon madara." Su Baba suka yi dariya, "Ho ‘yar nema, kwaɗayayya," in ji Lawwali. "Bari in fita in nemo miki Ummi." Batun Ummi ya sa aka aje wanda aka fara tukunna har zuwa la'asar Ummi na bacci. Bayan an sayo mata kayan ƙwalamar da ta nema ta sha. Ita kuwa Rabi'a hankalinta ya ƙi kwanciya. A jima ta leƙa ta ga bata farka ba.
Wannan shigowar da ta sake yi ne ta lura kan Ummi ya kumbura. Nan da nan ta fita ta shaida wa su Luba da suke nan sai dare za su koma gidajensu. Da su Gwaggo da yake duk mazan sun watse, kowa ya kama gabansa sun tafi wajen neman na sanyawa a baka. Da jin haka suka nufi ɗakin Rabi'a. Maryam ta durƙusa ta ɗaga ta sai ta ga kanta ya koma baya. Yayi lau alamun karyewa. Can Luba ta ƙura wa ƙirjinta ido, ta dafa gefen wuyanta ta gyara murya a tsorace ta ce, "Kai Ummi fa ta sake suma ne, na ga kamar ba ta numfashi." A ruɗe Rabi'a ta tura hannunta cikin rigar Ummi ta ji jikinta sanyi ƙalau. Hawaye suka shiga kwaranyuwa, da ƙyar take magana. "Luba, su Gwaggo, ku duba min ita, kai don Allah ku raka ni in kai ta asibiti, daman abin da na guda kenan."
Da suka lura ba ta cikin hayyacinta, su Jummai suka yi waje da ita a rirriƙe, yayin da Gwaggo Habi ta durƙusa ta ƙara tabbatar da ba suma Ummi ta yi ba, ta koma ga mahaliccinta ne. "Ke ma tafiyar za ki yi ki bar mu, Maimunatu?" Kalaman da Gwaggo Habi ke furtawa kenan gwanin ban tausayi. Karab a kunnen Rabi'a da su Jummai. Ai ba su san lokacin da ta kubce ta rugo ɗakinta a guje ba. Ta tura su Gwaggo ta rungume gawar ‘yarta tana salati, "Buɗe idonki Ummi na, kin ji Ummi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙara ƙanƙame ta zallar tausayi.